Nake tunatar da malamanmu cewa mutane fa idansu na kansu, su suke kallo, su suke koyi, su suke saurare na su nuna musu abin da ya kamata su yi. Daman jagororin da muka sani a cikin al'umma mafi yawanci mataki uku ne: shugabanninmu, sarakuna ko kuma 'yan siyasa waɗanda suke su ne jagorori, sannan sai su malamai. Amma kuma in aka lura da kyau, za a ga cewa 'yan siyasa a mafi yawancinsu mutuncinsu da kimansu ta riga ta gama zubewa warwas a idan al'umma. Sun zama wasu abubuwa da in aka faɗi magana tattare da su, to abin da ake fara tunani ko ke fara karatowa cikin zuciyar ɗan adam ko talaka shine zuƙi ta malli. Wato mafi yawancinsu abubuwan da suke faɗi ko dai ya kasance ƙarya ko kuma ya zama yaudara. A dalilin haka mutuncinsu sai ya riga ya sari a idan mutane, sai ya zama ana amfani da su ko kuma ana yadda da maganansu ne bisa ga dole, dan babu yadda za a yi, kasancewan madafun iko Allah ya ɗaura ko kuma ya sanya ragama a hannunsu. Sai kuma sarakunanmu waɗanda yake asalin mulki na zahiri yanzu ya riga ya janye daga hannunsu saboda juyawan zamani. Ƙimansu da muke gani ya danganci irin kima ne na adalci da iyayensu da kakanninsu da kuma abin da ya rage wadda ya burbuso ko suka ɗosano suke kwatantawa daidai gwargwado. Amma kasancewan ba su da ƙarfin zartarwa a mafi yawancin wurare a kuma mafi yawancin lokuta, ya sa jama'a darajansu da suke gani ita ma ta sauwa. Waɗanda suka rage da cikakkiyar kima su ne malamai. Malamai kuma a daidai lokacin da suka saki mutunci da kima da daraja da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya basu, to su ma fa suna kan hanyar afkawa cikin irin wancan hanyoyi ko matakai da sauran shugabanni janibobi guda biyu da muka faɗa suka faɗa. In haka ko ta kasance, to wannan al'umma sunanta halakakka. Saboda haka muna kira ga malamai su tuna cewa wannan ilimi da Allah ya basu da da'awa da Ubangiji ya sanya suke yi, amana ce Ubangiji ya ɗaura a hannunsu. Kira na gaba da nake a gare su shine idansu ya kamata a ce ya buɗe, ya kasance su zama wayayyu daidai gwargwado, musamman bisa ga yanayin yadda zamanin da suka tsinci kansu yake, su fahimta su kuma gane cewa zamaninsu ya sha bamban da inda aka baro, sannan kuma akwai zamani mai tunkarowa wadda yake ya wuce ko kuma ya fi wannan zamani da muke ciki rudani. Wani irin shiri suke yi wa al'umma domin ɗaura su akan hanyar da ta dace don fuskantar ƙalubalen da ake ciki da kuma fuskantar wadda ke tunkarowa? Ya kamata a ce a daina yaudarar malamai. Ya kamata a ce malamai su suka fi kowa wayo, suka fi kowa dabara daidai gwargwado a cikin al'ummansu. Amma a ce an kai matakin da malamai 'yan siyasa wadda mutuncinsu ya riga kusan ya gama zubewa a idan al'umma, su ne suke yin wasan kura da tunani, suke yin wasan kura da hankalin malamai. Ya kamata a ce malamai su farka su gane, in aka kai matakin da al'umma mutuncin malamai ya zube a idonsu, to abin ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Ya kamata a gane cewa irin propaganda da malamai sukan yi, musamman in lokuta sun zo wadda yake misali na zaɓuɓɓuka, 'yan siyasa su sanya su ko su yi amfani da su wurin biyan buƙatansu. Ƙarshe lokacin da al'umma suka zo suka samu matsala, malaman nan su kasa, su kansu ba za su samu daman da za su fuskanci 'yan siyasan da suka hau kan mumbarai ko suka hau majalisansu na ilimi suka kafirta 'yan uwa, suka yi faɗa. Ni na san masallacin da dambe aka riƙa yi ana ba hammata iska. Na san masallacin da an kafirta juna tsakanin malami da malami a matsayin cewa wancan yana goyon bayan wancan ɗan siyasa, wancan yana goyon bayan ɗan siyasa wancan. An yi an gama. Al'umma in sun shiga matsala ko sun shiga rudani, malamai ba su su kansu babu ƙofar da za su iya fuskantar 'yan siyasan nan su nuna musu ga kukan al'ummansu. Kun ga kenan an yi amfani da malamai an kai su an baro. Ya kamata a ce a kowane irin lokaci, a kowane irin rintsi aka tsinci kai, ya zama malamai suna sane ko kuma idonsu a buɗe yake, kada wani ya masu shigo-shigo ba zurfi ko wasu 'yan siyasa su yi masu shigo-shigo ba zurfi, kamar yadda hakan ta kasance a mafi yawancin jihohinmu na Najeriya gaba ɗaya. Ya kamata malamai su yi ƙoƙari su yi wani abu, su haɗa kansu mana, Su fahimci junansu don girman Allah, su ji tsoron Allah akan al'amarin amananmu da Ubangiji ya ɗaura ko ya sanya a hannunsu. Su daina irin faɗace-faɗace da suke yi tsakaninsu, su daina ja'in ja da jahiltar da kuma wawantar da juna da suke yi. Kowane lokaci kowane malami da ya tashi ya ji wata fatawa da wani malami ya bayar, babban abin da zai fara buɗe bakinsa sai dai ya ce wani jahili, ko kuma wani wanda bai san abin da yake yi ba, ko kuma wani mara hankali, ko kuma wani irin malami ya zo ya ba da fatawa kaza. Magabatansu ba haka suka yi ba. Magabata suna girmama fahimtar juna, magabata suna ɗaukaka al'amarin juna, ko da an samu bambancin fahimta ko bambancin ra'ayi. Ku malamai kun fi ni sanin wannan, kun karanta. Ba kwa jin wancan yana cewa wancan jahili, ba kwa jin wancan yana cewa wancan mushriki, ba kwa jin wancan yana cewa wancan kafiri a dalilin bambancin fahimta kawai. Kakan ji irin wannan ne in akwai dalili wanda yake tabbas ya tabbata, amma mafi yawanci yana da wahala akan bambancin fahimta kawai ta yau da kullum ka ji wani yana walakanta wani, ko ka ji wani yana ƙoƙarin ya amfani da mabiyansa domin kada su ga darajar wancan. A daidai lokacin da ka hana al'umma ganin darajar malami, wani kuma ya hana al'umma ganin darajanka, to a haka za a tafi iyakan jama'an da ke tare da kai su ne naka, waɗanda ba naka ba ba za ka taɓa yin magana da yawunsu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin babban musiban da muka tsinci kanmu a yau a Najeriya. Yau ba mu da mutum ɗaya da zai magana da yawunmu gaba ɗaya. Duk taronmu yanzu ya zama taron tsintsiya, taronmu ya zama taron wofi, sai dai in wanda bai gane hakan ba kawai. Ba wani abu da zai taso yau wani ya buɗe baki a ce gashi ya yi magana da yawu irin namu, a ce mun yadda mun sallama mun saduda, in ya ce mu yi dama mu yadda mu yi dama, ko in ya ce mu karkace mu miƙe, mu karkace mu miƙe ta yadda ya kamata. Babu wannan a tattare da mu. Wannan kuwa babban matsala ne. Wajibi malamai su gane cewa fafutukan neman makai suna, fafutukan neman makai daraja, fafutukan mayar da hanyar almajirci ya zama hanyar da mutum yake cin abinci, ya zama shine hanyar cinsa, ya zama yana ci da addini, babban musiba ne, babban bala'i. Mal ilmu illa al'amal bih. Ilimi ba shi da wani amfani in ba aiki mutum yayi da shi ba. In ko ka mai da ilimi wani abu kawai makalawa kake yi domin ka samu ka kai abinci bakinka, ka wawantar da mabiyanka, ka wawantar da al'umma, to in ka wawantar da su fa ba za ka wawantar da Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Kuma Ubangiji yana nan madakata, wallahi yana jiranka. Kuma kai ka sani tsakaninka da Allah wannan ba za ta haifan maka ɗa mai ido ba, kuma wannan ba za ka ji da daɗi ba wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya kamata malamanmu su gane wani abu guda. Duniya ta canza daga duk yanayin yadda suke tunani. Muna da tarin matsaloli jingim a tattare da mu. Muna da tarin matsaloli da suka addabi wannan al'umma tamu, wanda babu makawa su malamai, tun da su ne waɗanda al'umma take zira ido, take kyakkyawan zato ko take tsammanin samun labari mai daɗi ta fuskansu, su jage gaba, su shige gaba, su jagoranci wannan lamari wurin ganin cewa an yayyafa wa al'umma ruwan sanyi akan irin wannan matsaloli da ke tasowa a gare su. Ko ba komai, ɗaya daga cikin manya-manyan gunduma-gunduman matsalolin da al'ummarmu take fuskanta a yau babu kamar rashin shugabanci na ƙwarai a mafi yawancin madafan iko da muke ciki. Jagororinmu mafi yawanci sun mai da kayan baitul mali ya zama kaya irin wadda aka raba masu a ganima aka basu. Sun mai da kayan baitul mali ya zama dukiya irin tasu wadda za su ci su da ƙawayensu da su da abokansu da su da 'yan uwansu kaɗai. Sun mai da al'umma sun zama saniyar ware ga hakki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaura, ko kuma aka ce duka gaba ɗaya na al'umma ne gaba ɗaya. Saboda haka malamai kuna da gudunmuwa gagaruma da za ku bayar wurin ganin cewa wasu irin mutane ne ya kamata su shigo cikin shugabancin al'umma a lokacin da aka samu irin wa'annan ko kuma aka samu irin wannan baraka. Ba zai yiwu sai duk lokaci ya tafi ya ƙure sannan malamai za su zo suna fargar jaji a zo ana buga kansu ana gwara su ba. Ya kamata malamai su haɗa kai su fara shirye-shiryen ma mutane irin shugabanni waɗanda ya kamata a ce an tabbatar da cewa ana kyautata san cewa al'umma ne a cikin ransu.
Ma'ana, lokacin da jagororinmu masu adalcinsu da marasa adalcinsu suka tashi tafiya, to ya kasance waɗanda za su shiga a yi iyakan iyawa a yunƙuri da zai kasance mutane ne da ake ganin cewa suna da adalci daidai gwargwado. Hakan kuma ba zai taɓa kasantuwa ba har fa sai an koma an samu haɗin kai daidai gwargwado. Fahimce bambance-bambancen fahimta da ke tsakaninmu ba za su taɓa daidaituwa ba har abada, ba za su taɓa kasancewa ɗaya ba. Amma lokacin da matsalar da ta shafi mutuncinmu, ta shafi al'amarin abin da ya shafi rayuwarmu gaba ɗaya ta zo, to ya fa kamata mu haɗa kai. Kada mu zama taron tsintsiya da ba ta shara. Kada mu zama kaman dabbobi ko awaki da wancan te can, wancan te wancan, in ya so sai kura ta riƙa zagayawa ko kyarkeci su riƙa zagayawa suna mana ɗauki ɗaiɗai, su kashe wancan yau, su cinye wancan gobe. Ƙarshe sai ya zama ba mu da tasiri, ba mu da bakin magana, babu wanda ke iya motsawa ko da dai yaƙinin ko kuma daidai da ƙwayan zarra. Ubangiji Allah ya kare mu daga wannan. Wajibi malamai su sa ido game da abin da ya shafi jagorancin al'umma a kowane mataki. In ba haka ba, to mun kama hanyar rushewa, mun kama hanyar halaka, mun kuma kama hanyar taɓara gaba ɗaya. Malamai su lura, al'ummar mu ta rikirkice, ta lalace yanzu. Bautan Allah shi karan kansa ba a yin sa ake yi daidai ba. Alaula wannan da za a tara masallacin wani malami daga cikin irin malaman da suke yawan hayaniyan nan, a ce kowa sai ya yi alaula daidai, ko kuma kowa sai ya yi sallah daidai, ko kuma a tambayi mutum hukunce-hukuncen da suka shafi hatta ko da wankan janaba ne wanda ya kamata a ce wajibi ya sani, to da yawa sai ka ga ba za su fita ba. Amma kuma sai ka ga malamin nan ya ɗauko wani babban littafi, yana ɗauko wasu manya-manyan matsaloli, yana aibanta wani malami ɗan uwansa, ko kuma yana aibanta wasu magabata da suka gabace shi, ko kuma yana shiga cikin rigingimun da ba su kamace shi ba. Ga dukkan alamu yanzu ilimi ya yi wa al'umman mu tarin yawa, ta yadda yanzu ba wa'azi ne a gabansu ba, sun koma malamai sai faɗa suke da junansu, wancan ya gwabji wancan, wancan ya ƙwanƙwashi wancan. Alhalin ilimin da al'umma take buƙata, wadda shine za ta tafi a kansa, wadda magabatanmu abin da suka yi kenan. Ni na tabbata da yawa daga cikin malamai da suka gabace ku a ƙasan nan, wasu ba su yi rabi rabi rabin karatun da kuka yi ba, amma kuma al'umma ta zauna lafiya a ƙarƙashin shagorancinsu, sun jagoranci al'umma zuwa ga tsallakawa tudun mun tsira. Amma sai gashi ku kuma ƙarƙashin shugabancinku kuna ƙoƙarin ku tulmiyo jama'a daga wancan tudu na mun tsira da suke kai. Wayancan waɗanda suka gabata, in aka lura sai a ga cewa da yawansu sai ka ga littattafan da suka karantar da al'umma, littafin Ahalari, Ismawi, Iziya da sauransu. Amma a haka al'umma suka yi bi Allah daidai gwargwado. Amma gashi zamani ya zo sai tarin karatu amma babu aiki. Wannan ba ƙanƙanuwar matsala ba ce. Shin mene zai hana malamai a yanzu su iyaka iyawansu ganin cewa sun dage wurin koyar da al'umma muhimman abubuwan da ya kamata su sani, maimakon rigima da faɗa tsakaninsu da juna? Me yake sa su tara mutane a cikin masallatai ya kasance kullum wa'azi yadda za a yi a caccaki wancan ko kuma a caccaki wancan, har an kai matakin da jama'a su ne suke juya akalan malamai, suke nuna ma malamai irin wa'azin da su suke so a yi masu, wanda yake ya shafi caccakan wani ko caccakan wasu ko kuma aibanta wasu ko da shugabanni ne? Malamai su ya kamata a ce su suke ɗaura jama'a akan inda wa'azi ya kamata ya bi ko kuma alƙiblar da ya kamata a fuskanta. Ba wai jama'a su nuna wa malamai abin da suke son a yi wa'azi ko kuma abin da suke son a ɗaura mutane ake ɗaura su a kai ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ba fa zai taɓa canja mana ba sai fa mun canja abin da muke ciki. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka lallai akwai wannan akan malamai. Allah kuma Ubangiji ya ba su hali da kuma tunanin abin da ya kamata su yi. Ga rigingimun zinace-zinace nan, ga matsalolin rashin aure nan sun addabi al'umma, ga matsalan tattalin arziki, mutanenmu ba su da aikin yi. Malamai, me kuka yi wurin ganin kun kokarta wurin yi ma mutane magana da kuma shirye-shiryen abin da ya kamata ku haɗa, wayoyin da ya kamata ku haɗa wurin ganin taimakon al'umma? Me kuka yi a kai? Wani irin shiri kuke yi na ku riƙa haɗuwa yuku-yuku domin ƙara wa junanku ilimi akan fuskantar matsaloli irin na zamani da suke tunkaro mu? In har kai malam Allah ta malam kai baka san abin da kenan ba, me zai hana ba za ka samu waɗanda kila suka sani ba cikin malamai ɗan uwanka, ka je ku zauna ku tattauna, ko kuma ku haɗu ku yi da taron ƙara wa juna ilimi, ku yi zauna ku yi bita da sauran irin waɗannan abubuwa. Ku ɗauka yanzu amanan juya ko akalan wannan al'umma Yanzu Allah ya ɗaura shi a hannunku ne. Ba sai kun aibanta gwamnati ba, ba sai kun yi dogaro kun ce komi sai gwamnati ta yi ba. Gwamnati ba ta da ƙarfin da ita ce za ta ɗauki nauyin wa'annan abubuwa, amma ku tunda Allah ya sa kuna faɗa wa jama'a suna ji, sai ku yi iyaka iyawanku.